Wannan shine labarin da ya saka mutanen Germany baki ɗaya kuka, kuma ni ma da nake gefe ba zan ɓoye muku ba, ya sa ni ƙwalla. Ku biyo da ku ji abin da ya faru. Shi dai wannan yaron sunan shi Kilian, ɗan nan arewacin Germany ne. A kwana tashi yana cika shekara 6 fa sai aka gano da cewa yana da cutar kansa. Nan hoton ma a cikin asibiti aka ɗauke shi. To ɗaya daga cikin wulaƙancin cutar kansa shine fa idan ta kama ka fa ta kai wani matakin fa, likitoci da kansu za su saka maka ranar mutuwa. Ma'ana za su ce maka ba za su iya komai ba, idan ta yanke hannu ne a yanke maka hannu, idan kuma ta mutuwa ce su ce maka ba za ka mutu fa nan da wata 2. Ba ruwanta da shekarun mutum. Ana kwasa ta hanyoyi da dama. Kan mu sauka da kan labarin mu koma kan labarin Kilian. To kamar da na gaya muku, idan kansa ta kai wani mataki fa ana sa mutu ranar mutuwa. To shi ma Kilian fa an gano cewa fa ba zai rayu ba, an sa masa ranar mutuwa. Nan kun gani gashin kanshi gaba ɗaya ma kansa ta sa ya zube. To da kwanakin mutuwarsa ya gabato fa sai aka tambaye shi wani buri yake da shi a rayuwarsa. Kuma al'ada ce kusan da masu cutar kansa dai a nan Germany, idan aka kwanakin mutuwa ta su ya gabato fa za a ba su dama su cika burinsu. Kuma in dai haka faɗi burin nan fa za a cika maka. Za ta iya burin ka ce ni ai ina so kafin na mutu na kantsa ba Bola Tinubu mari. A'a, masu burin su je su mari tsohuwar budurwarsu, masu burin su je wani gari kaza, kowa na irin burin shi dai. To shi Kilian masoyin mashin ne, wato power bike kamar yadda kuke gani. Sai ce shi ban burin shine fa kafin ya mutu fa ya ga mashina fa su suna wucewa ta ƙofar windon bayan gidansa suna ihu, shikenan an cika masa burinsa. Nan take fa hankalin mahaifiya da kuma mahaifin Kilian ya tashi. Don babu zai da su tara masa mashina da yawa, ba san hanyar da su buga shi a ƙauye. Ga shi kuma yadda na gaya muku, idan mutum ya faɗi burin shi fa ya zama wajibi a cika masa. Nan take suka ce to bara mu zo social media, suka fara hashtag mai suna #CrackForKilian, wanda a turanci yana nufin noise for Kilian kenan. In taƙaice muku dai, mutanen gari sai suka karɓi campaign, sai da mashina sama da 2,000 suka arabin garin su wannan yaran. Wasu ma mutanen ba a cikin Germany suke ba, daga wajen Germany suka dinga haurowa suna shigowa cikin Germany zuwa zuwa domin su ihu wannan yaron ya ji. Suka saka banners kamar yadda kuke gani. Aka rasa ma wajen da za a yi parking mashin, wasu ma ba su karasa zuwa inda gidan su yaron yake ba. A ƙarshe dai Allah yi wa Kilian rasuwa, kuma mutane were very emotional. Wannan labarin ya saka mutane da yawa ƙwalla. Marasa lafiya mu na gidan asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah samu dace. Kuma magana akan cutar kansa. Cutar kansa na ɗaya daga cikin cututtukan yanzu da suke addabar al'umma. Ita wannan cutar ba kwasarta ake tsakanin mutum da mutum ba. Ana kwasarta ne ta hanyar ciye-ciyen da ake yi. Cin abubuwan da irin preservatives, abubuwan da ake saka ɗan sachet ɗin nan, a sa irin su kifin gwangwani, abubuwan gwangwani dai da gwangwanin nan ka je ka dinga cin su da yawa. Na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo cutar kansa. Kuma kansar ma kala kala ce. Akwai, kin ga alal misali na mata, akwai kansar mama, akwai kansar mahaifa, akwai su ma maza akwai kansar wacce take ƙaurin suna wacce ake kira da prostate cancer. Wato kansar, mene prostate da Hausa? Wata halitta ce a cikin dai gaban wajejen gaban namiji mai suna prostate. Ita ma tana nan tana addabar maza, amma ta fi kama nan maza tsakanin shekara 40 zuwa sama. Kuma ita ma babbar cuta ce, nan mutuwa ake daga itanta. So cutar kansa tana cutar ba kuma ba wai ba ruwanta da shekaru. Yawanci ba ta ruwanta da shekaru, tana kama mutum ko ma ɗan wane shekaru ne. Sai dai ka ji an ce yawanci ta fi kama ɗan shekara kaza, amma kun ga wannan yaron ɗan shekara 6 ne cutar kansa ta kama shi. Don haka ka kula da abin da kake ci, sannan ka rage shan siga, kayan zaƙi, abubuwan nan. Ka zama kana cin abinci mai rai da lafiya, ba abubuwan maiƙo da kayan wannan ba, duka ka rage su wannan abubuwan, da kuma abubuwan da aka soya ma su ma suna kawo kansa da sauran abubuwan da yawa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.